Karatu na 39, Magajin Wilberforce Sabon Salo. Wannan takobi abin mamaki tana ƙara yin nisa, tana ƙara ƙarfi, kai ka ce wani taki ne ake zuba wa shuka. Tana ƙara dunƙulewa. Ahmad yana ji a jikinsa tabbas ga shi dai izzar kawai shekara 100 ce. Amma hatta mutumin da yake matakin jemai idan ya sakaci wannan takobi za ta tsarge shi gida biyu. Daɗin daɗawa ko kaɗan bai yi amfani da wata fasaha ba, amma kuma takobin ta ba shi damar yin amfani da fasaha har kusan guda uku a jere. Na farko dai ta ba shi damar amfani da fasaha kusan irin ta gidan Wilberforce. Ma'abota Wilberforce su ne kaɗai za ka iya cewa cikin sauƙi suke iya sa makami ya zuƙi izzarsu. Shi kansa makamin suna ara masa ikonsu na zuƙar izza. A halin yanzu wannan takobi kusan ta ba shi wannan damar ba ma tare da ya ƙaddamar da idanunsa ba. Daɗin daɗawa takobin ta ba shi dama ya amfani da takobi mai tafiya. Ita kanta takobi mai tafiya fasaha ce. Ba fasaha ba ce wadda za ka sha wahalar samu, ko kasuwa ka je inda kuɗaɗenka a aljihu da yawa za ka iya siyan wannan fasaha ka kuma koya. To amma kuma duk da haka dai fasaha ce wadda aƙalla za ta iya kaiwa arid miliyan 2. Amma wannan takobi ta ba Ahmad dama ya yi amfani da wannan fasaha. Ita ma kuma ba tare da ya yi amfani da fasahar da take cikin tsarin ruhinsa ba, a'a ita takobin ce. Daɗin daɗawa kuma fasaha ta uku, wannan takobi ta ba shi dama ya ƙara ƙarfin harinsa. Tabbas wanda yake ɗauke da wannan takobin da wanda baya ɗauke da ita ba za su zama ɗaya ba. Idan da a ce mutane biyu masu izza iri ɗaya za su haɗu su fafata, ɗaya yana da wannan takobin ɗaya kuma ba shi da ita. To mai takobin yana da matuƙar yiwuwa da kuma sa'a yin nasara. Ahmad ya ɗan ja numfashi kaɗan a hankali. Wannan takobin kuma guda nawa ce da ku? Alabida ya ɗan yi jim kafin ya ce, ranka ya daɗe, wannan takobin tana da wahalar samowa kuma tabbas ba mu da ita da yawa kamar waccan nakiyar izza. Amma aƙalla ba a ƙasar ba zan iya ba ka takobi guda 60. Sai dai kuma ranka ya daɗe farashinsu ya fi na nakiyar tsauri. Domin dukkanin guda ɗaya ranka ya daɗe za mu buƙaci aƙalla bokiti guda ɗaya na kowane ganye guda ɗaya a cikin ganyayyakin da na nuna maka. Ahmad ya ɗan yi jim, ya riga ya san cewa babu yadda za a yi dama irin wannan takobi ya zama tana da araha. Domin saɓanin waccan nakiya wadda aka iya cewa amfaninta na lokaci ɗaya ne, zarar ka harba ta ta tashi shi kenan ba za ka iya ƙara amfani da ita ba. Ita wannan takobin amfaninta za ka iya cewa amfani ne wanda za ta daɗe tana maka amfani. Domin dai ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba za ka ci gaba da amfani da ita har sai lokacin da ko ta karye ko ta lalace. Wani abu da ya ja hankalin Ahmad shi ne ya san tabbas ɗalasimai ne da hatimai aka zana aka kuma samar da wannan takobi. To amma kuma duk da ya amfani da idanunsa na Wilberforce ba fa ya ganin ɗalasimin da aka rubuta, ba ya ganin hatimin. Shin tun kafin a ƙera takobin aka saka hatimin a cikin narkakken ƙarfen? Domin dai idan dai ba haka ba, ba ya ganin wata hanya da wannan takobi za ta samu wannan fasaha. Bayan ɗan tunani ya ajiye wannan tunanin a gefe. Ya riga ya san cewa ba za su taɓa bayyana masa sirrin da suka samar da wannan takobi ba. Idan suka bayyana masa shi ma zai dinga samowa da kansa. Kaga kenan baya buƙatar ya ci gaba da siyan musu da wani abu. Rabin botiki, duk guda ɗaya za mu baka rabin botiki. Ahmad ya yanke shawara nan take. Duk da yake cewa ya riga ya san cewa in dai zai sayi wancan nakiya ta izza da kuma wannan takuba a lokaci ɗaya, to fa ta adadin ganyayyakin da suke siyarwa da ƙungiyar ta magani sai ya zama ya shiga cikinsa. Amma wannan lokaci za ka iya cewa Ahmad bai damu ba. A lokacin da yake cikin tsanani, shin akwai wata ƙungiyar magani da ta kawo masa taimako, ko kuma duk tsawon shekarun nan da garin yake siyarwa da ƙungiyar ta magani sun taɓa taimaka masa da wani abu? A halin yanzu Ahmad yana ji ko ma menene zai faru shi ne yake da iko a kan rayuwarsa.
Kuma tabbas ba zai taɓa jira wani ya kawo masa agaji ba. Banda wannan, sai wane makami kuke da shi? A ranka ya daɗe, muna da masu, muna da kibbau, to amma dukkaninsu babu wanda suke da wani muhimmin abu wanda ranka ya daɗe ba zai iya samu a nan ba. To amma idan ranka ya daɗe yana so, za mu ba ka wannan masu da kibbau a cikin farashi mai rahusa. Kusan dukkanin mashi guda 1000 za mu ba ka shi a kwanon abinci guda ɗaya. Ahmad ya ɗan yi shiru, eh tabbas farashin ya yi rahusa da yawa. Kwanon abinci kuma Alabuda ya ce, saboda haka dai kuma kwanon me ya ɗauko ya bayar za su karɓa. Tabbas hakan zai taimaka wa rundunar sosai, to amma kuma akwai wani hanzari ba gudu ba. Ahmad yana ji a jikinsa wani abu mai muhimmanci kamar makami, tabbas bai kamata a ce ya danƙa dukkanin rayuwar garinsa a hannun wata daula wadda bai ma san ta ba. A bisa dai hasashensa shi ne alaƙar kawai da take tsakaninsa da Alabuda da kuma ma mutanen da suka turo shi shi ne kasuwanci. Yana da abu suna so, su ma kuma suna da abin da yake so. Hakan yake nuna a irin wannan zamani wannan alaƙa za ta iya ƙarewa a kowane lokaci. Dalilin kuwa shi ne yaƙe-yaƙe sun yi yawa. Daga ranar da waɗancan dauloli da suke bayan teku suka ƙyalla ido suka ga wani abu da yake da shi wanda suke so, za ma su iya ɗaura siddi su zo su yaƙe shi. Idan dai har wannan abun darajarsa ta kai ƙimar yadda za su iya saka rayuwarsu a layi. Saboda haka akwai ganganci idan Ahmad ya ce ya danƙa gabaki ɗaya ragama ta samun makaminsa a hannunsu. Muhimmin abin da ya kamata ya yi shi ne ya sai makamin, to amma kuma kada ya kashe maƙeran da suke garinsa. Idan ya zamana cewa hatta kibiya da mashi siyansu zai dinga yi kawai saboda farashin ya yi rahusa da yawa, to zai zamanto cewa gabaki ɗayan maƙera da take garin da su kansu masu ƙira sun mutu, domin dai ba za su ƙara samun masu siya ba. Gidan sarauta da sauran ma'abota izza su ne waɗanda dai suke siyan makamin. Idan ya zama Ahmad ya riga ya siya ya raba musu ko kuma yana siyarwa daga gidan sarauta, waɗancan maƙera ba jimawa dukkaninsu rufe su za a yi. Kuma a ƙarshe ko da a yanzu abin ya yi wa Ahmad daɗi ya kawo masa kuɗi, nan gaba zai cutar da garin. Saboda haka ya ja dogon numfashi ya girgiza kai, ba ma buƙatar abu gama gari. Idan kuna buƙatar mu yi kasuwanci da ku, ku kawo mana sabon abu wanda ba mu da shi. Muna da maƙera wanda za su iya samar da masu da kuma kibban ma. Idan ma kuna so mu ma za mu iya siyan muku. Jin wannan magana Alabuda ya fashe da dariya. Kusan ya daɗe yana kasuwanci amma bai taɓa jin wata magana wadda ta ƙayatar da shi ba irin wannan. Har su za a ce za a siyarwa da makami. Yana tuno irin dalar makami da suke da ita wasu akan wasu, har makami yana nema ya kashe su saboda yawa. Tabbas ba su da ƙasar noma, to amma kuma kusan tun daga lokacin da aka haife su ake koya musu yadda za su ƙera su samar da makami. Waɗannan makamai da suke kawowa suna siyarwa za ka iya cewa makami ne wanda tuni sun daina amfani da shi. Makamai ne na ƙasa, domin dai ba za su fito da manyan makamansu su ce za su siyar da shi. Ranka ya daɗe, ina ganin ba za mu buƙaci makami daga gare ku ba. Ya ɗan ƙara yin dariya. Shi ko Ahmad kawai girgiza kai ya za ka iya cewa tuni ya gano abin da Alabuda yake tunani. Sai dai kuma sannu-sannu Ahmad yana ji watan wata rana shi ma maƙeransa za su yi girman da hatta mutanen can da suke bayan teku za su kiyaye shi. Za kuma a zo ranar ma da za su iya neman makami daga wajensa. Lokaci dai. Nan da nan aka ƙulla wannan alaƙa ta kasuwanci. Ahmad ya koma ya kuma saka alƙali aka tattaro dukkanin ganyayyaki da ake da su a garin. Kusan za ka iya cewa har yanzu ba a gama yin girbi ba, amma dai sama da kaso 2 cikin 3 Na ganyayyakin tuni an ajiye su, an musu adani na musamman yadda ba za su lalace ba. Ahmad ya sa aka lissafa, aka ɗauko botikin da ake ƙiyasin. Aka ba wa Albuda da shi da mutanensa dukkanin ganyayyakin da suke buƙata. Kafin dai su ma su ɗauko waɗannan makamai a cikin akwatuna su kuma shigo da su gidan sarauta. Albuda ya sallama ya kuma bayyana wa Ahmad cewa nan da kwana 2 za su juya, sannan kuma akwai yiwuwar za su dawo nan da tsakanin wata 2 zuwa 3 da wasu makaman. Tabbas za su ƙaro masa wasu takubban da kuma nakiyar izza. Idan ma akwai wani sabon abin za su taho da shi, wataƙila Ahmad ya siya. Suka yi sallama, Ahmad ya sa aka raka su gidajensu da za su kwana kafin dai washegari su fara shirye-shiryen tafiya. A nan fada kuma alƙali ne yake zaune a gaban Ahmad, yana ta ƙoƙari ya nuna wa Ahmad fa akwai matsala. Ka faɗi abin da yake ranka, Ahmad ya ba shi umarni. Daga gefe Nusi tana tsaye, saboda haka alƙalin ya ɗan ɗaga ido ya kalle ta kamar yana yi wa Ahmad inkiyar cewa bai kamata su yi magana a gaban kuyanga baiwa ba. Ahmad ya kaɗa masa hannu, kada ka damu, za ka iya faɗa da abin da za ka faɗa a gabanta. Alƙalin ya ja dogon numfashi, wataƙila Yarima ya ga wannan budurwa yana so, to amma kuma shi a matsayinsa na alƙali dole ne ya kare shi daga dukkanin sharrin 'yan mata irin wannan 'yan shan kai. Dole ne ya tabbatar da cewa wata budurwa ba ta zo ta cutar da Yariman ba. Sannan a hankali zai sa a masa dogon bincike akan wannan budurwa, tunda yake ma dai tuni ya sa an fara bibiyarta daga nesa, ana kuma duba masa a gani ko akwai wani sharri da take tafe da shi. A ranka ya daɗe, wannan shekarar ba lallai mu samu adadin ganyayyakin da za mu ba wa ƙungiyar magani ba. Ba ka ganin cewa hakan zai ƙara jawo mana wata matsala? A wannan lokaci akwai Kingsley banda sauran mutane da garuruwa da suke harin. Na san mun yi nasara akan arnan daji, kuma hakan zai jawo da dama kunne. To amma mutanen da muke fuskanta mutane ne waɗanda ba za su gajiya ba har sai lokacin da suka ga mun faɗi. Tuni Ahmad ya gama wannan tunani tun ma kafin ya dawo fada, kusan za ka iya cewa jira kawai yake yi alƙalin ya gabato da magana. Duk wanda ya zo ka ce masa arnan daji sun lalata, ɗan abin da muke da shi shi za mu ba su. Idan suna so su karɓa su siya, idan ba sa so su bar shi. Ahmad ya ba da amsarsa kafin dai ya kaɗa wa alƙalin hannu alamun ya tafi. Kusan za ka iya cewa Ahmad tuni ya daina ganin ƙimar waɗancan ƙungiyoyi dukkaninsu guda biyu. Duk da yake cewa ƙungiyar magani ba su fito na fito da shi ba. To amma ai da kunya ma su zo su ce suna neman magani a wajensa yanzu. Bayan kuma dukkanin abubuwan da yake faruwa ya tabbatar zai koma musu. Sun san cewa arnan daji za su kawo masa hari. Kuma wannan arnan dajin dole za su lalata gonaki da wajajen da aka ajiye wannan maganin. Wataƙila ma ba da ban Ahmad ya samu sistem ba, da yanzu a halin yanzu ma ba ma bu maganin gabaki ɗaya. Saboda haka dai yana gani idan za su karɓi wannan uzuri su karɓa, idan ba za su karɓa ba kada su karɓa. Matsalar za ta faru ne wata shekara, domin idan yanzu bai ba su ba wata shekarar ma za su ƙara dawowa. A lokacin ba za su karɓi wani uzuri ba, sai dai kuma shi ma Ahmad yana ji a jikinsa cewa kafin lokacin tuni ya riga ya yi ƙarfin da sai dai fa su kalle shi su rabu da shi. A kira min dukkanin manoma, duk wani wanda ya ci gaba da nomansa a wannan hali da muka shiga, gab da arnan dajin za su kawo mana hari, a fito da su a ware su daban. Waɗanda kuma suka ajiye gonakinsu suka gudu, su ma idan sun dawo a kira su amma a ware mun su daban. Ahmad yana so ya gana ya tattauna da waɗannan mutane ya kuma fita da kansa ya je ya ga gonakin da suke garin.
Domin dai ya yi shirin da zai yi. Shi kansa yana buƙatar abincin kuma yana buƙatar ya ware gonakin da zai amfani da su. Alƙalin ya gyaɗa kai. Daɗin daɗawa, ina son a fitar da kuɗi wanda za a siyo maganinnika na shuka da kuma magani na ƙwari wanda za a kawar da ƙwarin daga gonakin mutane. A daidai wannan lokacin sai kawai Ahmad ya ɗan buɗe baki. Za ka iya cewa wani abu ne ya faɗo masa. A farko-farkon lokacin da ya bayyana a wannan duniya ya samu wani magani. Sunan wannan maganin maganin ƙwari. Sai yanzu amfaninsa ya faɗo masa. Duk da yake cewa a dukkanin rayuwarsa guda biyu ba mutum ba ne ba wanda ya yi noma da kansa. To amma kuma daga ɗan abin da ya sani, ya san cewa tabbas ƙwari suna daga abubuwan da suke lalata albarkatun noma. Shin wancan magani na ƙwari zai iya amfani da shi kenan wajen taimakawa waɗannan manoma? Ya ja dogon numfashi kafin dai ya miƙe. Mu je ka kai ni gonar da ta fi kowacce girma a garin nan. Nusi, taho. Daidai wannan lokaci Nusi ta riga ta gama zuƙe waɗancan maganinnika masu sa ƙarfin fata wanda Ahmad ya bar mata kafin dai ya fita zuwa duba wancan jirgi. Za ka iya cewa ta sha wahala, ta sha raɗaɗi, ta sha zafi, to amma kuma ta samu abin da ba ta yi tsammani ba. A halin yanzu ƙarfin waccan fasaha ta gyaran fata wadda take jikinta ta kai kaso 2 cikin 100. Za ka iya cewa tana nesa da Ahmad wanda yake dosar kaso 40. To amma tabbas duk da haka ta sha mamaki a lokacin da ta yi ƙoƙarin huda fatarta da wuƙa. Ta sa ƙarfi sosai a cikin wuƙar, to amma duk da haka wuƙar ba ta huda fatarta ba. Maimakon haka ma saman wuƙar sai yake ƙoƙarin lanƙwashewa kamar kana buga ƙusa a jikin ƙarfe. Tabbas ta fara fuskantar wannan yarima da yake gabanta yana da sirrika. Sirrika waɗanda hatta a duniyar da ta baro ba lallai akwai irinsu ba. Ta shige gaba a kanta a ƙasa. Abin da kawai take ta gaya wa kanta shi ne tabbas tana buƙatar ta kare wannan yarima idan dai har tana so ta cimma burinta na tare waccan runduna ta Ururu da take gabatowa. Tana buƙatar ta yi iyakacin ƙoƙarinta wajen ganin cewa babu abin da ya same shi, ko da kuwa hakan zai cutar da ita. Ba jimawa wannan tawaga ta mutum uku suka ƙarasa can bayan garin daga ɓangaren kudu maso gabas. Katafariyar gona ce wadda nisanta kaɗai ya kai kilomita 3. Kusan za ka iya cewa babu gidaje a wajen, sai ɗan tsilla-tsilla wanda ba ma lallai ka iya kiransu da gidaje ba, wataƙila sun fi kama da bukkoki ko kuma tanti. Amma dai akwai mutane suna rayuwa. Yawancin manoma a cikin wannan gona suke zaune da su da iyalinsu. Ita ce gona mafi girma kuma ita ce take hannun babban attajiri da yake garin. Ahmad tun ma kafin ya ƙarasa tuni labari ya je wajen Alhaji Saminu, wanda shi ne babban attajiri na wannan gari kuma shi ne mamallakin wannan gona. Za ka iya cewa saboda muƙaminsa a garin da kuma yawan dukiyarsa, yana da alaƙa mai ƙarfi da gidan sarautar garin. Suna taimakon juna kuma yawanci abubuwan da yake nomawa kai tsaye yake kawo su masarauta a raba su. Wasu ma masarautar ce take siyan masa ta kuma ba shi daidai ribarsa. Musamman dai tun bayan zuwan Ahmad, Alhaji Saminu bai taɓa samun matsala ba wadda za ta kai ga an riƙe masa kuɗi ko kuma an ƙi biyansa, wanda a da kafin zuwan Ahmad garin ya fuskanci irin wannan matsalolin. Sai dai kawai ya haƙuri tunda akwai wasu hanyoyin da yake samun kuɗi na dangane da shaguna, wasu titunan ma a garin nasa ne, kuma dukkanin wanda suke bibiyar wannan tituna yana samun haraji daga ciki. An sanar da shi kuma tuni ya zo wannan waje, saboda haka a lokacin da Ahmad ya ƙarasa akwai tarin mutane a wajen suna jiransa.
Suka risina suka gaishe da Ahmad kafin dai su ja shi cikin gonar su fara nunnuna masa. Akwai waje-waje, akwai ɓangare da ake shuka shinkafa, akwai wajen da ake shuka masara, akwai ɓarin gero, akwai na alkama kala-kala abinci. Daɗin daɗawa akwai kusan ɓangare da aka ware kusan mita 300 wanda kawai ganyayyakin magani ake shukawa a wajen. Iya ganinka kawai kore ne. Wajen yana ba da ƙanshi na irin tsirrai wanda inda za ka matsa kusa za ka ji ya ma fi kama da ƙanshin magani. Ahmad yana shiga wajen ya ja dogon numfashi, ƙanshin maganin ya shiga cikin kansa. A take ya ji wasu daga cikin maganinnikan suna juya masa izza. Nan da nan ya ƙara saita izzarsa ya kuma fara kallon waɗannan ganyayyaki. A lokacin ne ya ji muryar system a cikin kansa. Mu haɗu a karatu na gaba.